'Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na bambancin soyayya da sha'awa, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kamar ko da yaushe, kuna tare da Hadiza Balarabe a cikin wannan shiri wanda muke kawo muku abubuwa daban-daban wanda suke bambance yadda soyayya take kuma da yadda ta rabu da ita sha'awa. Idan kuna tare da ni, kamar episode 5 da na kawo muku, na yi bayani akan ɓatacciyar soyayya, wadda na kawo alamominta, sai kuma yanda ya zamana cewa kowace alama tana da musabbabinta, a tare da kuma duka ne bayaninsu a wannan episode ɗin. Bayan na yi bayaninsu a wannan episode ɗin kuma, na yi ƙoƙarin kawo muku abubuwa daban-daban, kamar misali soyayya wadda za ku ga an yi ta bata da manufa, ko kuma samun ruɗu wurin soyayya, ko kuma ya zama na cewa ana nuna soyayya ta ƙarshe amma bisa wata fa'ida da ake samu ko akan wani abu. Yanzu zan ci gaba daga can inda na tsaya ɗin a episode na 6 kenan. Yau za mu tashi, wanda zan ci gaba da kawo muku dangane da bambancin soyayya da sha'awa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni a cikin wannan shirin namu. To masu sauraron mu, ina so ku san wani abu yau. Ita ma ɓatacciyar soyayya tana da tata tasirin wanda alamunta suna bayyana, wanda ya zama dole ga mutum ya nemi magani. Kamar misali na farko, mutum ya gaza bayar da aikinsa kamar yadda ya dace, don zuciyarsa kullum tana wajen wata, duk ɗan abin da ya samu ya ɗauka ya bayar, in bata karɓa ba hankalinsa ya tashi, ya gaza tsayuwa a wajen aiki don yana son ya je wajen masoyiyarsa da sauransu. A irin wannan matsayi dole a nemi matsaya, don ba ingantacciyar soyayya ake yi ba. Sha'awa ita ce a kan gaba. Da zarar an ɗaura aure, ita matar za ta fara ganin wasu 'yan canje-canje da bata taɓa tsammani ba. Saboda a sakamakon lokacin da ya mata wannan soyayyar, ɓatacciya ce soyayyar kwata-kwata, wanda gaba ɗaya duk halin da yake ciki zai kasa sukuni, sai ya je ya bata abu, in bata ansa ba hankalin shi ya tashi, sai ya je ya kasance tare da ita da sauransu. Ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba har sai ya mallake ta. Sannan misali na biyu kuma, akan sami kuma ƙunci da damuwa, musamman idan ya kasance mutum ya yi nesa da masoyinsa. Wani lokacin za ku ga mutum yakan rasa abin da yake masa daɗi ma kawai, saboda kawai baya tare da masoyin shi. Har da kansa ya yanke hukuncin cewa maganin hakan kawai shine kasancewa da masoyin shi. Saboda yana ganin gaba ɗaya idan rashin taron nan, wannan nisan da suka yi ma juna yana sa shi cikin damuwa da shiga wani hali wanda bai kamata ba. Sai mutum ya ga kamar kawai in suka kasance tare da masoyin shi komi zai zama daidai. Amma da a ce ingantacciyar soyayya ce, ba a yin ta inda bai dace ba gaskiya. Don soyayya ce da ba a rabuwa, kuma ita masoyiyar tana da damar gamsar da shi da duk abin da yake buƙata kuma a lokacin da yake so. A nan ba za a sami hauhawar sha'awa ba, sai dai son saduwa da masoyi game da yi masa hidima. Ita ce kawai take faruwa. Sannan abu na uku, ƙoƙarin zama da wanda ake kira masoyi ne na gaskiya ko wani lokaci, da son taɓa jikinsa in zai yiwu, ko taɓa wuraren fitina, duk dai da sunan soyayya. Mutum shi a kan kansa ya san ya saɓi Allah, zuciyarsa za ta yi ta raya masa cewa Allah fa zai yi fushi da shi, wannan in yana da ɗan sauran imani kenan a zuciyarsa. Na zauna da wani mutum da yake ce min ya kai matsayin da budurwarsa take yi masa tayin biya masa buƙata matuƙar yana so. Tsoron a kama su ne kawai ya hana shi, amma duk wani nau'i na saɓo ya aikata, a nan zai kira sha'awar da take tsakaninsu ne da sunan soyayya? Tabɗijan. Wataƙila ma su ce soyayya ce ta gaskiya? A ganin su kenan fa, alhali sam ba haka ba ne, tasirin ɓatacciyar soyayya ce. Saboda duk wani macen da ke son ka tsakanin da Allah ba za ta so ta bar ka ma ka faɗa halaka ba. Haka zalika shi ma saurayin da ke son budurwarsa tsakanin da Allah ba zai so ya bata ta faɗa halaka ba. Sai dai ku yi ƙoƙari ku gina mizanin soyayyar ku ta wata hanya daban.
Kuma gaskiya ɓatacciyar soyayya ita ce take sa ana kalaman banza da batsa da sauransu. Amma kyakkyawar soyayya sai dai ka kyautata mu'amala ga masoyinka, kyautata san yadda za ku kasance tare, ba wai kasancewa ta fuskar sha'awa ba. Sannan abu na huɗu kuma akwai kuma nisantar 'yan uwa da abokai da ma kowa da kowa don dai a kaɗaitu da wanda ake ganin masoyi ne. Duk in aka raya wa zuciyar cewa ba wanda zai hana ka zama da wance, ko kuwa ita ce in sama da ƙasa za su haɗu, za ku ga ya ce wai sai ya auri wance, ko ka ga ta ce in sama da ƙasa za ta haɗu sai ta auri wane. Ba shakka wannan tasirin makauniyar soyayya ne wanda ake ce mata hana ganin laifi. Irin wannan ko abokai da ƙawaye ba su cika ba da gudunmawa a zo a gani ba wajen taimakon masoyan, domin abin da masoyiyar take so ƙawarta take ba ta shawara. Shi ma saurayin bai samun gamsasshiyar shawara wajen abokansa saboda wannan dalili na kamar irin baya ganin laifin abar son shi, ita ma ba ta ganin laifin abin santa. Ita ake kira da makauniyar soyayya. Za ku ga ita ma wannan soyayyar tana cikin ɓatacciyar soyayya wadda gaba ɗaya za ku gani za a rasa gaya ma juna gaskiya. Sannan kuma akwai abin da nake so na kawo muku yau shine domin a taimaka wa waɗannan masoyan dole a bi wasu 'yan shawarwari haka wanda zan kawo muku ga duk wanda yake tunanin ya ga wani abokin shi ko ƙawarsa cikin irin wannan soyayyar ɓatacciya, ko in ce ɓatacciya mara kyau, zai iya taimaka musu da waɗannan shawarwarin. Ka zaɓi babban dalilin da ya sa kake son wacce ko dalilin da zai sa ta karɓi soyayyar wane. Kar ya zama cewa kyawunta kawai da tsarin surarta suka fizgi hankalinsa, ko ita ta sakankance cewa zai iya biya mata buƙatunta na rayuwa da zumunci, don haka za ta aure shi. A yi ƙoƙari a duba lamuran da ba sa canjawa mutum kwata-kwata kamar ɗabi'u na ƙwarai, son ibada, neman ilimin addini ko shiryawa ta ƙwarai. In har aka samu cewa mutum yana da waɗannan abubuwa kuma a yi amfani da dalilan wurin yin wannan soyayyar, ya fi. A lokacin da mutum ya makance da ɓatacciyar soyayyar nan, idan kuka yi ƙoƙarin jawo hankalin shi ku nuna mishi, ai in kuka duba gaba ɗaya wanda yake so ɗin yana da waɗannan ɗabi'u, to kun ga is good to go, za ka iya ba mutum shawara akan ya ci gaba. Sannan abu na biyu kuma ya zama dole a nisanci kallon fina-finan batsa da karanta littattafansu, a nisanci zama da wani jinsi na daban da son ganin wuraren da suke motsa sha'awa a jikinsa. Yanzu har hotuna na batsa da bidiyo ana iya kallo a wayoyi, su kuma sukan ƙara sha'awar da in mutum bai yi a hankali ba, ba shakka zai faɗa zuwa ga ɓatacciyar soyayya wacce ƙarshenta nadama ne. Ba ina wajabta, like muna wajabta wai mutum ya sanya niƙabi ko hijabi wurin zuwa soyayya da masoyi ba, ko kana zance gaba ɗaya, amma dole a guji abin da zai dawwamar da sha'awa a maimakon soyayya. Idan ya kamata saurayinki zai zo hira wurinki, kamata ki shiga mai kyau ta mutunci wadda addini ya gindaya mana, ba wai ki shiga mara kyau ba ana ganin tsiraicin jikinki, dole zai tada masa sha'awa, kuma a ƙarshe za ku ƙare da ɓatacciyar soyayya, kuma in ya gama da ke dole zai gudu gaskiya. Sannan kuma kusantar Ƙur'ani mai girma da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai tana matuƙar taimakawa wajen rage aukawa cikin baƙar soyayyar da take ƙarewa da nadama. Musamman zama a wuraren karatun addini inda ake gina mutum don ya fahimci aure ibada ne, nemansa kuma yana da tsari yadda addini ya wasafa, ba abu ne da mutum zai iya yadda ya ga dama ba. Duk lokacin da mutum ya sami kansa baya aikin komi, to ya ɗau daure ya nemi abin da zai shagaltar da shi, musamman 'yan karance-karancen abubuwa masu amfani. Gaskiya idan har mutum ya bi wannan shawarar ta kusanta Alƙur'ani mai girma da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisai, ba zai samu kanshi a cikin ɓatacciyar soyayya ba, ko ya samu ma abun ba zai yi ba da matsala sosai ba. Bisani ya yi ƙoƙarin shagaltar da kansa da 'yan karance-karance da sauran abubuwa wanda za su cire mishi wannan tunanin da sauran damuwa. Sannan kuma in soyayya ma zai yi ko neman aure, ya san ga tsarin da addini ya gindaya, zai yi ƙoƙarin bin waɗannan abubuwan a maimakon ya ɗauki wata ɗabi'a wadda bai san kanta ba. Amma mutane da yawa suna kuskure, suna ganin kamar cewa In ya zamana ka samu kuɗi, kana da mota, kana da gida, you are good to go, za ka iya zuwa ka so yarinyar da ka ga dama, ka ɗau wacce kake so, ka ɗauki kowane irin mace ka kai gidanka. Wannan yana cikin abin da yake ruguza mana tarbiyya da matsaloli. Ko dan kin ga saurayi yana da mota, not knowing that ba ku fahimci wanne irin hali mutum gare shi ba, ba ku fahimci shin ya bi tsarin addini wajen neman wannan soyayyar ma. Soyayya kanta fa akwai inda addini ya gindaya za ka neme ta. To amma in aka neme ta ba ta hanyar halak ba, sai ga a ƙarshe ana ta samun rugujewar wannan soyayya. Sannan abu na ƙarshe shine mutum ya yi ƙoƙari ya sanya wa zuciyarsa cewa soyayya kamar dambe ce, wanda yake kallo shi yake ganin da zai wanda like wanda yake kallo shi yake ganin da zai naushi wuri kaza, tabbas zai yi kaye. Irin kai da kake ciki ba ka da sararin da za ka iya hango wurin. Don haka sauraron shawarwarin abokai da na gaba suna matuƙar taimakawa matashi wajen gyaran rayuwar soyayyarsa. Kan mutum ya ce ya fi kowa sanin abin da ya dace da shi. Raina shawarwarin uwaye alama ce babba ta makauniyar soyayya. Amma idan har kana da abokai na gari, ba fa abokan banza ba, wanda za ka zo kana ce musu yarinyar nan kaza kaza, su ce kawai malam ka yi ka yi kawai ka samu abin da ka samu. Irin haka, ko ƙawayen banza za su ce ki saki jikinki, ai tunda yana son ki za ki iya bashi komi, ba irin wannan ba. A'a, ka samu abokai na gari wanda suka san me suke, za su iya baka shawara, saboda a yayin da kake cikin soyayya idonka zai iya rufewa, amma su za su iya hango maka abin da baka hanga ba. Kun san an ce mai shawara aikinsa baya ɓaci. So wannan su ne shawarwarin da zan bayar dangane da taimakon kai ko kuma taimakon abokanan zama a kan ɓatacciyar soyayya. Sannan kuma ina kira ga masu sauraronmu, ku ci gaba da bibiya Autar Soyayya YouTube channel don kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryen namu. A episode ɗin da zai zo za mu ci gaba da kawo muku bambancin soyayya da sha'awa. Kuma wannan ilimin soyayya yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu, kasantuwar komi na rayuwarmu muna yin shi akan soyayya ne. In aure ne, in haihuwa ce, in zamantakewa da komi akan soyayya ne. Duk da haka mutane sun fi ba neman kuɗi muhimmanci akan soyayya. Shi yasa ake ta makauniyar soyayya, ɓatacciyar soyayya, soyayyar sha'awa, wanda duk waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ke ruguzar mana da rayuwarmu ta yau. Za ku ga mutum ma bai san darajar soyayya ba, bai san darajar kowace irin soyayya ma, yana aikata abu da ka. Saboda haka in kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel, mun ɗaura aniya za mu ci gaba da kawo muku. Sannan akwai bidiyo da muke kawowa, shirinmu na Birnin Masoya, wanda a episode ɗin da ya gabata, shirinmu na Birnin Masoya, mun kawo muku abu daban-daban, wanda in kuna bin mu a hankali za ku riƙa kallo, kuna sauraro, sannan kuma kuna fahimtar yadda abubuwan suke. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku bibiyi shirinmu na Aure a Musulunci, Kisoshin Annabawa 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma akwai shirinmu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku daɗaɗɗen littattafai wanda suka kasance nishaɗantarwa, karantarwa, ilmantarwa da sauransu dukka a cikin wannan Autar Soyayya YouTube channel ɗin, gyara da kanki, kiwon lafiya da sauransu. Muna godiya sosai. Za ku iya bin mu ta shafinmu na Twitter mai suna @AutarSoyayya. Akwai shafinmu na Facebook, Autar Soyayya YouTube channel. Sannan kuma za ku iya bin mu ta online class ɗinmu kenan daban-daban. Muna godiya.